Yawa, ku yi sauri, ku yi sauri. Ku ɗauko shi, ku ɗauko shi. Ku zo a hankali, ku zo.
Ku sauri, ku sauri mana.
A ranka ya daɗe, wannan ba ɗan kasuwan nan ba ne shararar, amma ya aka yi ‘yan daba suka rake shi haka?
Ban sani ba.
To amma ba kina wajen ba abin ya faru?
Amma mai yiwuwa a abokanansa ina gani.
Oh, yanzu na fahimta. Suna na Rabesh, ɗan jarida, karki damu. Zai samu sauƙi, kada ki tashi hankalinki.
Ba don kun zo ba, da mun shiga babban matsala. Na gode mu wannan taimakon da kuka yi mana.
Ya isa ranke daɗe. To ni zan tafi, kuma zan ba da labarin. Sai an jima.
Dr. Musa, wannan mara lafiyar da aka kawo ai ƙoƙarin ganin cewa ya samu sauƙi. Shine shahararren ɗan kasuwan nan Mr. Sharari. Kaga, idan kuka kuskura kuka yi magana da 'yan jarida, za ku haifar da wata matsala wadda ba mu sani ba. Don haka ya kamata ku kiyaye. Idan Allah ya taimake mu ya samu sauƙi ya tashi, to da kanshi zai wa mutane bayanin me ya faru da shi.
Likita, har yanzu ba mu samu jinin da zai dace da nasa ba.
Wayyo Allah, abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku samu wanda jininsa zai yi daidai da nasa. Ku zo mu je mu ga halin da yake ciki.
To yallaɓai.
Likita, mun samu jinin da ya dace da Shara.
An samu? Na gode wa Allah. Waye wannan?
Ya kai dutse, na san kana jina, ka taimaka mini burin zuciyata ya cika. Ina so na kammala karatuna na likita. Gobe za mu fara karatu.
Ya kai dutse, ina son na zama likita don na taimaka wa 'yan uwana. Wannan ne kawai dalili. Na tura dukkanin takarduna kuma na samu nasarar ci gaba da karatuna. Shi yasa yanzu zan je Bangalore.
Karɓi.
Ya kai dutse, idan na samu na kammala karatuna, zan yi alfahari da hakan. Ba zan yi wasa ba, zan dage sai na kammala karatuna.
Na gode labai, na gode.
A ina zan sa hannu na gani? Sannu.
Sannu, barka da zuwa.
Na gode.
A daga ina?
Daga su.
Shikenan.
Suwati.
Sakan ɗaya. Kina ji, takardun ki an riga an gama komai a kansu. Gobe za ku fara karatu. Kin gane? Za a yi wani kware-kwaren taro na ɗalibai a goben nan. Za ki iya shiga cikin su.
Ina zan je ne?
Idan kin miƙe, daga nan za a nuna miki.
Na gode, wasiƙa ta.
Sai an jima, Allah ba da sa'a.
Sai an jima.
Yan uwana ɗalibai, a yi shiru don Allah.
Dan jima akwai wani a gurin? Zo ki zauna. Na gode.
Kowa ya mai da hankalinsa nan, a gobe za a fara karatu. Wannan dalili ne yasa muka shirya wata gasa da za a bayar da kyaututtuka a ƙarƙashin jagorancin Minista Shisha. Yanzu nan zai shigo, muna sa a taba musu gaba ɗaya domin musu marhaban. Muna yi ma barka da zuwa labai. Ya yi kyau. Da farko, wayanda suka samu nasarar gasa ita ce Sahana. Muna taya ki murna, Sahana.
A taɓa mata, a taɓa mata. Ki ƙoƙari ata, ki ƙoƙari, ki ƙoƙari.
Yanzu wanda ya samu lashe gasa na biyu, Ram. Muna taya ka murna, Mr. Ram. Sannan wanda ya lashe gasa na uku.
Minti ɗaya labai.
Wanda ya lashe gasa na uku, Sharar.
Kai, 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 kai. Me ya faru ne, principal? Ya na ga waɗanda suka ci na ɗaya da na biyu duk an taba musu. Me yasa wannan kowa yake taba masa?
Ai shi wannan ɗalibin namu yana da ɗan taɓin hankali ne.
Kai, taɓin hankali, kuma ka bar shi a makarantar nan, me yasa ba kore shi ba?
A yallaɓai, haukar tasa ba ta tsimma ba ce, idan ka gan shi cikakken mutum ne. Kaga a makarantar nan ni ne na biyu da aka kawo a principal. Ba wanda ya kore shi, kuma yana ci gaba da karatun shi. Shi yasa ni kuma ban ce da shi komai ba. Yallaɓai, sai an bincika kafin a samu mai kwakwalwarsa. Yana da matuƙar basira.
Wannan shi yasa? Mahaukaci mai basira mai ƙwaƙwalwa, wannan wane ne shi? Kai principal, wannan dama shi ne mahaukacin da kake faɗa? Ya kuke barin sai yana irin wannan, ai sai ya ji ciwo. Ai asibitin mahaukata ya dace da shi.
Yallaɓai, ai ba haka ba ne, ba shi ne wannan ba.
Ba shi ne wannan ba? To waye wannan mahaukacin ne? Ya aka yi, principal? Ai ni ɗan sanda na gani kuma.
Ai kayan 'yan sandan da ka gani a jikinsa ni ma yau na fara ganinsa da su.
Idan na yi haka, kowa ma yana yi. Idan na yi haka kuwa, Salman Khan ne yake yi. To yanzu wani iri ne kowa baya yi? Yallaɓai principal, kana jina? Shin ku ka san menene? A yau ɗin nan ina cikin farin ciki. Mahaukaci ne ni, kaina yana rawa, haka ake cewa ko? To yanzu gashi an kira ni nan wajen. An yaba da kwakwalwata kenan.
A cikin makarantar nan ba wanda bai sani ba cewa bana shiga cikin sha'anin kowa. Shin ko akwai wata yarinya a nan wajen wadda na taɓa tsayarwa? To shi wannan banzan duk yarinyar da ya gani sai ya tsayar da ita. Wannan shi yasa na haɗa shi da na jaki.
Shin kana ji na ɗana?
Ina jin ka.
Ka rabu da wannan kawai. Ga kyautar da za a baka.
Da kyau. Karɓe nan. To miƙo mun. Me wannan?
To yanzu gaya mun. Kai ne na farko da na taɓa ba kyauta amma ban ga mutane suna farin ciki ba. To wai me kake yi wa mutane ne? An kasa samun wanda zai taba maka ɗana.
Ai wannan ne kawai?
Eh.
Tafi? Saboda kawai an bani kyauta babu wanda ya tafa mini, tunda anan an rasa wanda zai sa hannu ya tafa mini. Wannan ku ta shafa ba damuwa ta bane. A koda yaushe ana son mutum ya san wane ne shi kuma wa yake da shi. Kwakwalwar da nake da ita kuma da basira gami da hikimar da nake da ita yasa na samu ɗimbin mutane masoya masu tafa mini. Tsaya maka ji yadda za su tafa mini. Yanzu ka ji tafi da fito wanda ake mini koyan labai. Nagode, nagode, nagode.
Yaushe ka shiga aikin ɗan sanda ne?
Wa, ni? Ɗan sanda? Kai, me yasa ka faɗi haka to?
Saboda me ba za a tambaye ka haka ba? A ina ka samu kakin 'yan sanda ka saka?
Ai to, mama ta ce ta saya mu. Hello? Eh, Sharan ne.
हम लड़के पानी के जैसे जो सब में मिक्स हो जाए, लड़कियां बम के जैसी छोटी सी बात में फट जाए। सुपर सच क्या है सुनो तुम सब, बोलो लव है बेकार तो संभालो तुम सब।
अच्छा,
मिट्टी में मिल जाता है सब।
Danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna.
Brahma ji super brilliant है, मैं उनका ही ब्लूप्रिंट हूँ, मैं uncontrol current हूँ, उंगली से शॉक मैं दे दूँ, बॉडी पे दियो मैं नहीं लगाता हूँ, फिर भी सब छोरियां पीछे है भागे क्यों, ब्रांडेड जीन्स मैं नहीं पहनता, तब भी लड़कियां लव you कहती है क्यों, क्या मैं करूँ अब दुआ।
फुल कंफ्यूजन है।
Danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna danaka danaka dana danna danna danaka danaka dana danna.
लड़के हैं फूल की तरह, हर वक्त वो खिलखिलाए, लड़की है सांप की तरह, जिसे काटे वो मर जाए। थोड़ा सा पी के हम टुन हो जाए, बेसुर सा फिर हम धुन बजाए, उस पर भी लड़कियां नाचे। लव एक स्वीट चॉकलेट है, बट समटाइम्स तीखा कटलेट है।
लेट है, नहीं जाना है उस रूट पे। मुझे डाउट है कि क्या मैं बहुत हैंडसम हूँ, वरना फिर मम्मी टीका लगाती है क्यों?
और कहती है,
मेरा बेटा बहुत क्यूट है।
आंखों में मेरे है शोले, देखूं तो जल जाओगे। कहूं मैं।
ए, तेरी बकवास बंद कर।
क्या है ये रिएक्शन यार?
Wai ke, na ga yau sai farin ciki kike yi. Abincin da na hostel na ji daɗin sa. Gaskiya ana kula da mu sosai. Oh, yayi yayi. Sannu. Wai ni wani abu da ya bani mamaki. Wai waye wannan shirar ɗin ne? Me yasa 'yan makarantar nan ba sa shiga sha'aninsa? Madu, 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 tsaya, tsaya ki saurare ni. Suwati, ke baki daɗe da zuwa makarantar nan ba, don haka ba za ki san halinsa na hauka ba. Kada ki ce haka, yanayinsa ne ya burge ni kawai. To ba yanayinsa ne zai burge ki ba, haukansa ne zai burge ki. Bari ki ji, duk 'yan matan makarantar nan gaba ɗaya ya tsane su. To amma shine kuma duk wanda ya ga ya tsaye da yarinya sai da ke shi? Eh, to saboda me? Kin ga ƙawata yana da kalolin hauka daban-daban masu yawa. Kin ga ko asibiti mahaukata ma likitoci ne na musamman suke kula da shi. To saboda me? Ina da wata babbar kawa sunanta Shital. In kin ganta kyakkyawa da ita, duk duniya ba wanda take so kamar wannan mahaukacin. Sharar? Ina son ka.
Yanzu ke a rayuwarki baki da wani aiki muhimmi wanda zaki yi ne? Bari ma in tambaye ki, me kika zo yi nan ma?
Abin da na zo yi karatu na zo yi mana. Gaba ɗaya a makarantar nan, kai kaɗai ne ka shiga zuciyata. Don Allah, ka karɓi soyayyar da nake maka. Ina son ka.
Ke ce ta 15 kenan? A cikin 'yan mata, kaso 100 za ki samun kaso 20 daga cikinsu ba san me suke yi ba. Ina nufin kashi 20 a cikinsu mahaukata ne, sannan kuma sauran ragowar wai suna jiran su ga sun samu rayuwa cikin sauƙi. Ki gaya mun, ke a wani ɓangare kike?
Ni bana daga cikin kowanne. Ni ina cikin soyayyar ka ne, da gaske nake. Ka iya kira na duk abin da ka ga dama.
Kai, wannan abu da mamaki. Na gane ƙoƙarin da kike shine ki nuna min cewa kin yarda da kanki, kina daga cikin manyan 'yan mata. Burin 'yan mata su sa samari hawan jini idan har ka fara soyayya da su, ko ta yaya aka samu 'yar matsala sai sun saka maka dafi. Kawai tsakaninka da su ya zamanto akwai tazara mai yawa.
Sharar.
Mafi yawancin 'yan mata da samarin da kike ganin suna soyayya, to ba za a taɓa karewa ba cikin zaman lafiya sai wata matsala ta zo ta gifta ta shiga. Sai nadama ta biyo baya, a ji da ma ina ba a haɗu ba, sai kaga ana ta neman hanyar da za a biyo wai don a shirya. A rinka tura wasiƙa ta ban haƙuri kullum kai kenan cikin sayan alewa.
Ka san menene? Duk wa'annan abin da ka zana ni ba haka nake ba.
Yayi kyau.
Ni gaba ɗaya duk abin da kai min raina ba zai ɓaci ba. Abin da zai faranta maka rai shi zan yi ƙoƙarin yi maka. Gaskiya nake faɗa maka har a zuciyata. Ka fahimce ni, Sharar. Idan ka ce baka so na ban sanya zan yi ba.
Kin san me ya kamata ki yi? Idan har mage tana jin yunwa idan ta ga bera shin ya take yi ne ma?
Sharar, shin ban yi maka ba ne?
Kowane saurayi idan zai yi soyayya yana buƙatar ya ga ya samu yarinyar da ta dace da shi ne a rayuwa. Shi yanzu kina son ki san menene a cikin zuciyata? Idan har kina son ki san haka sai in sanar da ki.
Kwarai, ina son sani mana. Ai abin da nake jira kenan.
Ki dubi wannan da kyau, na san kin san cewa guntun bulo ne ko?
Eh?
To na fi son sa fiye da ke. Ki tafi ki bani guri.
Wayyo Allah, to ya kai kenan? Kina son gaya miki? To ki fara tunani a kansa tun yanzu, sannan a hankali za ki fara sanin halayensa. Wannan shine dalilin da yasa baya kula 'yan mata. Don haka ki sani, sai da safe. Mahaukaci mai ƙwaƙwalwa. Sai da safe.
Abinci, ko ba ajina ne?
Abinci ko? Kai ɗan sandan gaske ne ko na ƙarya iye?
Ba ke da kake kika ce kina so ki ga na zama ɗan sanda ba?
Ni ba ɗan sandan ƙarya nake so ka zama ba, sai dai na gaske. Wato shi yasa ka ɗauko kayan 'yan sanda ka saka domin ka burge ni?
Mama, kayan ɗan sandan da na saka ai shine zai bani ƙwarin gwiwa wajen koyon aiki irin nasu. In kuma kyau ne ba su yi mun ba sai na cire ba. Ke da kanki fa mama ki kalle ni kamar wani babban ɗan sanda na gaske. Abu guda ɗaya ya rage min shine na fara kan masu laifi.
Kai dai ci abincinka kawai. Tunda babanka bai tsaya ya karya ba, kai sai ka tsaya ka karya. Kullum sai ka sa ni surutu kai.
Ma'an to ki na babu ne.
Ka je ka kunna TV mana za ka gan shi.
Ramchandraji mutum ne mai girman matsayi.
Za mu kawo muku cikakken tarihinsa saboda abin da ya faru a yanzu. Idan masu kallon mu suna tare da mu.
Kai, wai shi baba kullum a cikin karanta tarihi zai kare ne kan?
Ba sai ka nema masa wani aikin ya bar wannan ba? Idan ka ga wannan aikin bai ma ba, sai ka nema masa wani sabon aikin. Shekara da shekaru, aikin da babanka yake yi ke yasa nake so kai ma ka canja wani aiki.
Eh, zai canza kuwa, wannan shawara taki ta yi.
Yaya aka kuma na gaba ba anan, wancan kuma na cikin TV fa?
Wannan na riga na yi shi, an yi rikodin. Ka bar wannan kawai, yaushe ka shiga aikin ɗan sanda?
Ba aikin ɗan sanda na shiga ba, mama ce dai mai so na shiga.
Kai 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 kai, kaga sharar. Kana son kai abin da mahaifiyarka ke so? Eh?
Eh.
Kana son na gaya maka?
Ina jin ka.
Ka san irin soyayya da nake wa mahaifiyarka. Ka san idan babu so aure ba zai taɓa yiwuwa ba? Saboda ina son mahaifiyarka ne shi yasa na aure ta. Tun lokacin da muka yi aure ba mu taɓa samun matsala ba. Duniya ma ta shaida irin zaman da muke da ita.
Oho, kana so ka ce mun auren soyayya kenan kuka yi?
Ƙwarai kuwa, auren soyayya muka shi yasa muke zaune lafiya.
Gaskiya na ji daɗi kwashalliya. Kina ji, kin kusan ki samu 'yan jikokinki nan da ba da daɗewa ba yara za su cika gidan nan. Za ki yi farin ciki. Ko dan yawan 'yan matan da yake gani zai zaɓi mata aure.
Baba, na faɗa maka wata magana?
Eh? Eh.
Ina waccan magana da na taɓa gaya maka? Karan farko sun zo makarantar mu kuma za a yi gasa. Idan na samu tsallakewa cikin wannan gasan to me ya kamata na yi?
Yadda za ka yi,
ka zama cikin shiri.
To.
Mutanen da za su yi zaɓe sun zauna sun zaɓi masu ƙoƙari wanda za su yi wannan gasar.
Kara zaɓi matsala.
Muna son mu nuna musu ƙoƙarin ɗalibanmu.
To labai.
Shahararrun 'yan kasuwa na duniya su suke bibiyar wannan lamarin. Da haka ba na so a sa wanda ba zai iya ba.
To labai.
Idan kuma
Ya aka yi ne yallaɓai principal?
Minti ɗaya za ku iya tafiya.
To labai.
Me ya faru ne yallaɓai? Da alama kama akwai wata matsala ko?
Wai me kike haka ne? Gaba ɗaya kai baka duba matsayin da nake da shi. Kai kaɗai ne a makarantar nan kake da irin wannan halin. Ya kamata ka canza yanayin tsarin ka.
Eh, gaskiya kuma ka faɗa yallaɓai, akwai bambanci. Sannu a hankali zan fahimta. Yallaɓai, lokacin da kake yarintarka, shin abin da kake a yanzu daidai yake da na wancan lokaci? To me kace?
A shi kenan, kai haƙuri dan uwa.
Masu kula da tattalin arzikin ƙasar Indiya sun zaɓe ka. Ingo wasiƙar ka.
Kai? Na gode sosai.
Kai ga minti ɗaya. Akwai miliyoyin ɗalibai a wajen. Allah ne ya zaɓe ka shi yasa ka samu shiga cikin wannan tsarin.
Na gode.
Akwai ɗalibai masu ƙwazo a wajen. Manya-manyan kamfanoni na duniya suna wajen. Ina neman alfarma ka kada ka ba mu kunya. Dan Allah kai ƙoƙari yadda za ka fitar da mu kunya don kada mutuncin makarantar mu ya zube.
To shin ma ya aka yi ne har aka zaɓe ni a cikin wannan tsarin ne kan?
Kai ne na ƙarshe da aka saka ka da aka bayar da za a yi saboda an san kana da basira. Kaga idan kai abin kirki ka fitar da mu kunya kuma ka taimaki wannan makaranta.
Oh, dama ku so kuke na kashe kaina don na ceci makaranta? Karka damu yallaɓai, makarantar nan sai ta zama ita ce ta ɗaya a cikin faɗin duniya.
Ta ɗaya a duniya?
Ba zan yi bacci ba, ba kuma zan ci abinci ba sai na ga na samu wannan babban nasara.
Menene?
Tashi daga nan.
Yan uwana ɗalibai, barkan ku da zuwa wannan waje. Masu kula da tattalin arzikin Indiya. Kirkirarren fasaha da muke shirye yi yake buƙatar matasa su ba da tasu gudunmuwa. Ana son a ga yadda zai buƙata, ta yadda kowane mutum ɗaya a Indiya zai yi amfani da shi. Wayannan abubuwan guda uku ne. Na farko shine babban kamfanin na Eminisi wanda ya karɓi wannan fasaha. Wayanda ake buƙatar su ba da gudunmuwa, doctorin engineering da kowane irin digiri. Kada ku manta, muna buƙatar shawara yadda wannan abin zai bunƙasa. A wanda zai fara magana, Tejas.
Ina kwanan ku gaba ɗaya. Suna na Tejas Swiss.
Zan ba da gudunmuwa ta
akan wannan tsarin kasuwancin.
Daga Hubble nake.
A sakamakon fahimtar da na yi na wannan sabon kasuwancin da aka zo da shi. A iya bincike na akwai manyan kamfanoni a India. Kamata a ce kowane kamfani yana da hannun jari a cikin wannan kasuwancin. Idan an yi haka za a samu riba mai yawa. Na gode sosai.
Wanda zai magana na gaba, Malam Sharar.
Mr. Sharar daga makarantar Global.
Kalle shi yana bacci ne. To ta ya za a tashe shi?
Malam Sharar, kana da ragowar minti 5 a tare da kai. Muna buƙatar ka fito kafin wannan lokacin.
Ki ki tashe shi. Ke mahaukaciya ce? Ba wanda zai tashe shi. Ki ƙyale shi kawai. To saboda me? Ina ganin shi kaɗai fa ake jira. Na ce ki bari. Yi min shiru. Idan ba za ki je ba ni zan je. Ba zan je ba. Shikenan ni bari na je.
Mr. Sharar, makarantar Global.
Sharar. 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 Sharar.
Mr. Sharar, wannan shine kiran ƙarshe. Muna buƙatar ka zo kafin minti 1. Mr. Sharar daga makarantar Global.
Tashi, Sharar.
A ganne labai.
Na gode wa Allah.
Kalli shi can.
To, na tashi ne tun daga farar safiya kuma ban samu damar karyawa da ɗumame ba. Yawwa, me ake magana ne akai ma?
Ana magana akan sabon kasuwanci ne.
To shikenan. Sunana Sharar ne daga layin Warijiyal, ni ɗalibi ne mai koyan kasuwanci. A nan akwai abubuwa da daman gaske masu daraja wanda ake buƙatar yin kasuwancinsu. Miliyoyin kuɗaɗe idan aka saka su a cikin kasuwanci, to a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a samu miliyoyin kuɗaɗe. To amma idan aka ajiye miliyoyin kuɗaɗe ba tare da kasuwanci ba, ko da sun shekara 1000 ne, ba wata riba da za su kawo. Wannan baya buƙatar wani dogon ɓata lokaci, domin ko ɗan ƙaramin abu ne. Shawara ta anan ita ce, wannan kasuwancin shi ya fi komai sauƙi.
A to ta yaya?
Mutane miliyan nawa muke da su a Indiya?
Eh, zai kai miliyan 300.
Ah, kaga kai da kanka ka baiwa kanka ansa da kanka. Duk wani abu da za a fitar ya zama to yana da kankantar kuɗi yadda kowa zai iya biyan sa akalla. Idan ka yi abin da kowane gida mutum miliyan 300 zai amfani da shi, kaga ko daga nan kasuwancin ka ya haɓaka.
Eh, gaskiya ne.
Ta yaya za a yi?
Ka bari sai wani lokaci idan na dawo to zan gaya maka yadda za a yi.
Kai, yana da basira.
Shikenan, shikenan, nagode, nagode, na tafi sai anjima.
Bai burge ki ba? Da me zai burge ni?
Nagode, nagode.
Mun gode da wannan gudunmuwar Mr. Sharar. Za mu kira wanda zai magana na ƙarshe, ita ce Mr. Swati.
Allah ya bada sa'a. Na gode. Sannunku, suna na Suwati, ɗaliban koyon likitanci. Abinda Mr. Sharar ya faɗa, ni ma a kansa zan ɗan yi tsokaci. Duk abin da aka ce mutane suna amfani da shi yau da kullum, sako-sako, loko-loko, a ko'ina ana amfani da wannan abu. Wannan abu mai muhimmanci ne. Idan aka yi wannan, ina mai baku tabbaci za a iya amfani da shi a ko'ina kamar yadda ake amfani da wutar lantarki. Abin da ya kamata a ce kowane talaka zai iya sa kuɗinsa ya siya. Na gode.
Ya yi kyau, mun gode sosai. Duk waɗanda alƙalai suka zaɓa za a turo masa wasiƙa a wayarsa ta hannu. Zan ƙara yin godiya, an sallami kowa.
Ke Suwati, ba an faɗa miki mutumin nan ba shi da hankali ba? Saboda me zaki je ki tashe shi? Da abin da ya faru da ke ba ruwana. A'a Madu, bai kamata ki ce haka ba. Ba dan na tashe shi ba, ta ya za a yi na samu wannan basirar? Ni ina ganin baya son hayaniya ne, amma abubuwan da yake yi na nutsuwa ne. Yanzu gaya mun, ba dan na tashe shi ba, ai bai san me zan je ma na faɗa ba. Eh, kin yi gaskiya kuma. Ke dai gargaɗin da zan yi miki, kamar dai ko sau ɗaya karki ce masa kin gode. Ba zan ba. Sai dai idan ina neman wani ƙarin bayani, dole na yi tunani akan hakan. Sharar, Sharar tashi. Sharar.
Sharan!
Baba.
Me ya faru da Sharan?
Ba ka ce mu auren soyayya kuka kai da mama ba?
Eh, auren soyayya muka yi, amma ka zo ka tashe ni, ga yabon me yake faruwa ne? Idan kai ma ka tsunduma cikin soyayya ne, to ka gaya mun mana.
Ba haka bane baba. To amma ranar na ji kamar mama tana cewa irin son da take maka ba ta iya cin abinci kuma ba ta iya shan ruwa matuƙar ranka ya ɓaci. Haka ne, wannan gaskiya ne?
Wannan da gaske ne ɗana. Ita ba za ta iya cin abinci ba, ni ba zan iya shan ruwa ba. Haka muke ƙaunar junanmu kamar mu mutu ɗana. Ƙarshe gashi mun same ka.
To ko wannan shine dalilin da yasa nake jin wani abu.
Wani abu?
Eh.
A zuciya?
Kwarai.
Wace yarinya ce wannan?
Eh? Ba kowa. Ba ka je kai baccin ka mana. Je kai bacci.
Bacci? Bayan ka tashe ni? Ko labari ne gobe sai na rutse ga sai ka gaya min me ya faru ne. Gashi ka hana ni bacci na.
Karan farko wani muhimmin abu yana so ya faru. To ko me ke shirin faruwa ne haka? Ke ce kika tashe ni? To bari in gaya maka, kana ganin ta maza maza ka ce ka gode.
Gobe idan na gan shi, zan tare shi ne masa magana.
Ina zan ganta ne? Kai, idan nace zan fara yi wa 'yan mata magana, ina ganin fa wannan ba dabara bace mai kyau ba fa. Yanzu idan na gaya mata cewa na gode ko da sau ɗaya ne, ban san kuma abin da zai biyo baya ba ta dalilin yin hakan. Kai, sama wannan ba zai yi ba.
Sannu.
Oh, sannu. Na gode fa.
A kan me?
A jiya ne wajen taro da kika tashe ni shine nake miki godiya.
Me kake yi haka? Ai ba sai kai min godiya ba, ya isa. To, me ya kamata na ce masa ne? Suna na Suwati, ɗaliba koya likita.
Ina miki gaisuwa.
Barka dai, barka dai, barka dai.
Sharan.
Na sani, na sani. Ko za mu sha kofi?
A ba na sha.
Ba ka sha? To, shikenan.
Kofi yana taɓa lafiyar jikina. Ko dai za mu sha ruwan rake?
Eh mana. A gaskiya dai, kofi ya fi ruwa rake muhimmanci.
Haka kika ce? Ai saboda ke ƙaramar yarinya ce shi yasa.
To sai me gaya mun?
Me zan gaya miki?
Wani labari mana.
Wani iri?
Game da waɗannan abubuwa da muka tattauna a wajen taro, abubuwan da na ji, gaskiya maganar ka ta bambanta da ta kowa. Ka yi ƙoƙari sosai a wajen nan. Don haka, ni ma da na je sai na goyi bayan abubuwan da ka zo da shi.
To me sunan makarantar da kika yi?
Makarantar koyi likitanci ta Mansut. Amma me ya faru?
Ina ganin daga Bangalo zuwa can ya kai kilomita 40 ko? Kullum kike zuwa? Ke na nufin ki ce makarantar tana da abubuwan da kike so kenan? To amma ni a wannan makarantar, principal su ne kaɗai suke so na ci gaba da karatu a cikin wannan makarantar. Amma dai shikenan. To zan iya kiran ki da likita?
Ba damuwa.
Kina ji likita? Karatunku gaskiya na da matuƙar wahala sosai. Amma idan har kika dage da sannu zaki zama babban likita.
Oh, na gode.
Ke zaki biya kuɗin ko kuma ni na biya?
A'a, bari na biya.
A nawa ne mai gida?
Rufi 20 ne.
Rufi 20 zaki bashi yanzu. Gashi an yi sa'a kin fito da kuɗi. Amma inda wajen shan kofi muka ji da kenan sai mun kashe kusan 100. Yanzu da muka kashe 20 kawai ba gashi mun samu ragin wajen 80 ba?
Na gode.
Mu je.
A Sharar. Da a ce kana soyayya, wace irin yarinya za ka iya soyayya da ita?
Wannan ce tabbai da zaki mu?
Eh to, a ita zan maka mana.
Duk 'yan matan da suke ƙasar nan idan da za su taru su ce suna sona, to ba zan damu ba. Duk yarinyar da ta zo har ta ce tana sona, ni kuma sai na ji kwata-kwata ma ba na son ta.
To amma saboda me?
Duk yarinyar da ka kuskura har ka fara soyayya tare da ita, ta fara kiran ka masoyi masoyi kenan, har sai ta je ta afka da kai cikin ƙaton rami. Shi yasa tsakanina da 'yan mata mun samu tazara mai yawa da babbar katanga, kowa ya sha'aninsa, ni ma in sha'anina. Yanzu bari in gaya miki wani abu wanda baki sani ba. Abin da ake kira soyayya a yanzu shine ka saya ma yarinya askirim. Tun daga ranar da kuka haɗu ka fara mata bauta kenan, kuma duk abin da ta gani sai ka saya mata shi. Da kuɗin da ka mata sayayya da wanda ka bata kuma, idan ka haɗa kai lissafi cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga cewa ta rarrake maka aljihu. Kuɗin ka duk ya ƙare a banza wajen sayan askirim.
A siyan askirim? Kai, tsaya tsaya tsaya.
Eh, ina nan, ina nan, ina nan. Wai shin ma kin san wani abu kuwa? A cikin matasa waɗanda suke yawan yin soyayya, san ba su da wani lokaci na gaban kansu sai lokacin kawai wannan soyayya tasu. Na yadda akwai masu soyayya su samu nasara babu wata matsala, wasu ko suna yi su samu matsala. Waɗanda ko ba su samu matsala ba su ne a hotel, ɗaukan hoto, cin abinci kyauta, kuɗin recharge card, kuɗin mota, duk akan ka za su ƙari. In ko aka samu matsala, shan barasa, shan sigari, sauraron waƙoƙi, haka dai mutum zai ƙari. Da samun nasara a soyayya da rashin samun nasara a soyayya duk ɗaya suke a wajena.
Amma wannan tunaninka ne kawai kai kaɗai. Kalli irin soyayyar da Mumtaz ta yi wa Taj Mahal.
Oh to, bari in gaya miki. Kina nufin Shah Jahan ba ta yi kuskure ba? Shi ma kafin Taj Mahal ya aure ta, ai wani ɗan sarkin ne yake son ta, ko ba haka bane? Ai shi Taj Mahal wani ya kasa ya aure ta, to shi kuma wancan ɗin wani hali yake ciki kenan? Kin ga likita, a yanzu dai a wannan duniya tamu ba a soyayya ta gaskiya. Yan matan yanzu sun fi son ka ba su katuwar fulawa. Duk lokacin da take binciken kayanta, idan ta ɗauko ta za ta ji ƙanshin ta ya bugi hancinta. Ƙanshin fulawa shi zai sa a rinka tunawa da kai. Duk lokacin da kuka samu matsala, to wannan fulawa ɗoyi za ta rinka yi. Da sannu dai kowa zai gane cewa wannan tunani nawa shine daidai.
Kaga, ba wai na ce tunaninka kuskure ba ne, ba duk 'yan mata aka taru aka zama ɗaya ba. Ya kamata ka gaya min zaɓinka.
Gaskiya kika faɗa. Da sannu za a gaya miki na mutu. Da sannu zan zama mahaukaci, sannan da sannu zan sha guba kuma na mutu. Haukacewa ko yawan shan guba ya fi ta'allaka ne ga masu yawan soyayya. Amma ina ganin ke ba lalle kina daga cikin su ba, ko kin samu matsala na san ba za ki sha guba ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na ce ki biya kuɗin ruwan raken da muka sha kuma kin biya. Eh. Ungo kuɗin ki.
A'a, ka bar shi. Me yasa za ka yi haka?
Karɓi kuɗin ki mana, da a ce ni zan biya wa budurwa kuɗin ruwan rake ta sha, da ko sai an gama yayin sa bai je makogwaranta ba.
Yanzu kana nufin ka ce baka soyayya?
So.
Eh.
Kai, ni ban da lokacin soyayya. Ni aboki da kike gani ban da shi. To ta yaya ma za a yi ne soyayya? Wanda baya da aboki ta ina zai samu budurwar da baya zai soyayya da ita?
To, me yasa?
Abin da yasa gaba ɗaya ni 'yan matan ne ban yaba da hankalinsu ba.
Tsaya, tsaya, tsaya. Sannu Shara. Kai da zaka je makaranta me ka za yi na kuma? Ta ba kake sha ko tir? Daga wajen bauta nake na zo ma da wannan abun. An go daura.
Menene wannan?
Jiya da daddare yarinya da kake gaya mu ta shiga zuciyarka, shi yasa na je wajen bauta neman addu'a, shine aka ba wannan abun ka daura hannunka.
To, likita, wannan shine aljanna ta. Sunanta Suwati.
Sharar, kamar ya aljanna ka?
Babana mana.
A barka ne.
Ita ce ko? Ita kake wani labari a gida? Kai, kyakkyawa ce.
Baba, ba san me biyo da kai ta nan ba, don Allah kai tafiyar.
A tafiya zan yi mana yanzu yanzu na zan tafi.
Ina yi mata kwatance ne bata gane waje ba, kai kuma kana so ka zo ka zubar mun da mutunci, ka kama hanya kai tafiyar ka mana.
Zan tafi man ɗana, na gane kana son wannan yare ko? Zan gaya mamanka. Daga yau ta daina takura maka.
Eh, na ji, je ka, je ka, je ka.
Kana ji ɗana, kada ka bar wannan yare, ka gane? Kina ji ya tasuwati, kin gan shi yana shan taba ko? To ki ƙoƙarin hana shi.
Mai mashin ja ka tafi, ja ka tafi.
Na tafi. Gaskiya ka samu yarinya kirki.
Sai an jima kawu.
Za ki hana ni shan taban ne?
Saboda me zan hana ka?
Kai, an zaɓe ni a kashi na biyu.
Oh, ina maka murna.
Na gode.
Kai, kalli, ni ma sun zaɓe ni.
Oh, haka ne?
Me yasa baka taya ni murna ba?
Ba yanzu ya kamata na taya ki murnar ba, sai wani lokaci.
Shikenan.
Kin san wani abu? Duk lokacin da na sake haɗuwa da ki, ki daina sa yatsa kina jan gashin ki, kin gane?
Amma saboda me?
Da sannu zan gaya miki dalili. Wai ma kin san ya nake ji kuwa? Na samu matsala fa. Na samu matsala, na samu matsala.
Kai, ji mana. To, sai an jima.
Kada ki ƙara sa yatsa ki gyara gashin ki, in mun haɗu na gaya miki dalili.
Sai an jima.
Wannan yarinya so take samun dabaibayin da sai mun yi soyayya da ƙarfi da yaji.
In ga wannan.
Na gode.
Kana jira. Yanzu gaya mu, wace ce wannan?
Wannan? Yar wasa ce baba. Yarinyar da nake ce maka ta kaɗa min ƙararrawar zuciyata, to ita ce wannan yarinyar.
Ina sauraron ka, faɗa mun.
A baba, ita likita ce baba, shi yasa take so ta samu nasara a kaina.
Idan ita likita ce, to na san ɗana ita ce wadda za ta duba lafiyar shi.
Ai lafiya ta kalau baba, da ce ina zazzaɓi ko malaria shine za ta duba lafiya.
Wannan magana banza ce. Me yana ki na zuwa ki taru wannan mahaukacin? Ke wai ko tsoro ba kya ji ne? To idan ya miki aikin hauka daga nan zaki san cewa shi mahaukaci ne. Haba Madu, ni duk kalmomin da yake faɗa gaba ɗaya ba na hauka a ciki. Gaskiya ya haɗu. Mutum ne mai faɗar gaskiya. Magana yake ba irin ta mahaukata ba. Kin sani? Gaskiya za a daɗe kafin a sami yarinyar da za ta shiga zuciyarsa. Saboda yana ganin cewa za a takura masa ne. Ke! Me yake faɗa haka ne? Ko kina so ki ce kina son sa ne? Ke, kina hauka ne?
Kwarai, mahaukaci ne kai. Idan likitan nan ta yi maka allurar soyayya ko a zuciyarka za ka dinga ji.
Ta yaya?
Yanzu dai kina so ki ce min kina son sa. To ai ni ban sani ba.
To ya ba za ka gaya mata ba? Idan ba ka yi wani abu a kanta ba, to yarinyar wani ne zai same ta. Na fahimci cewa tana son ka, irin soyayyar da muka yi da mahaifiyarka da sannu kai ma za ka yi
A baba, wannan kofi ne gashi a hannuna, yanzu idan so ya kama ni to ya za a yi na gane?
To bari in faɗa maka shirar ka ji, za ka ji mana. Idan ka samu wanda yake son ka baka so shi ba, to ka yi babban kuskure. Soyayya gaskiya ita ce kowa yake nema a duniyan nan. Misali a kaina, kullum ina cikin farin ciki ɗana saboda soyayya.
Yanzu zan je ɗaki na zauna, sannan kuma na fara tunanin irin soyayya da take mun.
Idan kana buƙatar ƙarin bayani, to zan tafi, ka tambaye ni na faɗa ma. Kar ka ji kunya, ba a jin kunya a soyayya.
Baba!
Shikenan, idan har kina son sa wannan ba matsala ba ce. Mu je zuwa bacci, ki je ki kwanta, ina zuwa. Shikenan.
Idan har likita ta ce tana so na, hakan na nufin nima in ce ina son ta kenan. Namban wayar ta ya kamata na fara mallaka.
Gaba ɗaya abubuwan da ya gaya min na kasa fahimtar komai a ciki.
A'a, wai ni? So? A'a, ba ni da lokaci. Gaskiya ni dai ba zan iya soyayya ba.
Yawwa, wayanda aka zaɓa karan farko, wanda aka fara zaɓa a karo na biyu ne za a sake zaɓen na ƙarshe. Don haka yanzu an riga an gama komai, wayanda suka yi ƙoƙari su za a ba kyauta. Sannan kuma duk wanda ya fi kowa ƙoƙari ya ba da gudunmuwar da wannan kamfanin ya amince da ita, to za a ba shi kyauta. Yanzu za mu ba da kyauta Miss Swati. Muna taya ki murna, Miss Swati. Zo ki karɓi kyautar ki.
Ina taya ki murna. Na gode.
Muna taya ki murna.
Na gode. Na gode sosai. Ina taya ki murna. Na gode sosai.
Ina taya ki murna.
Na gode.
Ina taya ki murna.
Na gode. Na gode sosai. Maganganun da kika sun yi muhimmanci. Na da ke min wannan, ina zuwa minti 5. Sannu.
Sai an jima.
Kai?
Ba na gaya miki cewa an jima zan gaya miki wata magana ba. To shine lokacin yanzu yi.
Shikenan.
Murna.
Na gode.
Na san irin ƙoƙarin da kike da shi, wata rana dole sai kin samu kyauta.
Amma ni karan kaina ban yi tunanin zan samu wannan kyautar ba. Ina nufin amma.
Ta yaya haka za ta yiwu? Ba kya tunanin na riga ki magana? Abinda na yi tunani gashi kuma yanzu ya faru, tun daga shi yanzu har an baki kyauta.
A kai.
A'a.
A'a.
A nan ba a shan sigari, haka ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Wataƙila masu bada kyaututtukan nan suna nazari a kai. Kai ma ai za ka samu. Amma tun da na samu kamar kai ne ka samu. Ungo, dan Allah.
Ke, a'a.
Idan baka karɓa ba ni ma ba abin da zan da Ya kamata ka karɓa, ni na baka fa dan Allah.
Na ce miki a'a, a'a. Ke, na ce miki ba zan karɓa ba.
Karɓi mana dan Allah, karɓi.
Ɗazu, mun gwaje kanki. Zo mu tafi. Ki ɗan je, ina zuwa minti 5, minti 5. Idan baki zo bayan minti 5, a minti 5 za ki zo? Eh, banza kawai. Sai an jima, sai an jima. Ya haƙuri. Na manta da abin da ka faɗa min ne, amma dai ba fushi kai ba ko? Ya haƙuri.
To zan tafi, zan tafi, zan tafi.
A ɗan ji mana, ko za ka taimaka ka ɗan bada lambar wayarka?
Saboda me?
Saboda tunda mu biyun nan muna cikin waɗanda aka zaɓa, don haka ko da ya zama dole mu ɗan tattauna sai mu ɗan yi waya.
Ni kasuwanci nake karantawa, ke kuma likitanci kike karantawa. Tunda ba karatun mu ɗaya ba, ta yaya za mu tattauna?
Shikenan, sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima. Ke karɓi namba tawa.
Sakan ɗaya. Gaya mun.
99.
99.
00.
00.
30.
30.
30.
30.
90.
90.
Da sharaɗi wasiƙa kawai zaki mun.
A wasiƙa kawai zan yi.
Kuma magana karatu kawai zamu yi. Kada ki kira ni wai ka ci abinci, ina kwana, ina wuni, duk bana buƙatan wa'annan. Kin gane? Karan farko da na baiwa wata yarinya nan bata.
Ni ma karan farko da na karɓi lambar wani ɗa namiji.
A to likita, ba wata matsala. Sai mun ƙara wata haɗuwar idan Allah ya nufa. Sai an jima.
Sai an jima. Sai mun haɗu.
To da kyau.
Kaga sakamakon kalmar godiya abin da ya biyo baya? Da zarar kun fara haɗuwa kuna tattaunawa, za ku fara ƙaunar junanku. Tun da abin da ya kamata kai kenan. Kai, me ya zo ke ta wani gunaguni haka?
Ai dole na yi, baba.
A to haka ne? To amma saboda me?
Saboda ni? Saboda wannan yarinyar mana. Kana jin wani abu ne? Kamar dai son ta na so shige ni, baba.
Wayyo Allah, duk wanda kaga yana soyayya sai da ya ji irin wannan a zuciyarsa. Idan har baka yi soyayya da 'yan mata ba, to ta ina zaka samu farin ciki?
Irin wannan?
Bari ka ji, da abin da nake gaya ma gaskiya nake faɗa ma. Kalli abin da mamanka take gaya ma. Kana ji na ɗana, duk lokacin da ka fara yin soyayya, daga ranar ka ƙara samun wani matsayi. Yarinya kuma za ta riƙe ka da muhimmanci. Idan kuka yi aure za ta ririta ka, ta yi lallashin ka, komai za a maka, ba a san bacin ranka. Shin kana son wannan yarinyar ne?
Gaskiya ni ba abin da na sani, baba.
Baba, wannan yarinyar ta fi waccan yarinyar komai.
Da daddare ina jin soyayyarta, da rana ina jin soyayyarta. Gaya mun ya zan yi ne? Tun lokacin da yarinyar nan ta tambaye ni namba ta, na ɗauka na bata, tun daga ranar na fara shiga cikin masifa.
Kaga.
Baba, dama haka soyayya take ne. Ashe dai Madu ta yi matuƙar ƙoƙari, ita ma haka take ji a lokacin da take sona.
Wani kake yi haka ne eh?
Ina tunanin ta yadda zan bullo masa ne. Suwati, da gaske dai sansa ya shiga zuciyarki ko? Kin gane ban sanya akai ba ne. Kina ji? Abubuwan da suka faru na fahimce shi, ba kowace yarinya yake so ba. Amma dai yanzu ya shiga zuciyata sosai, ya haɗu sosai. Yanzu dai ki gaya mun me mafita. Shikenan shikenan, kina son shi?
Ina jin son ta yana da shiga cikin zuciyata. Matsala guda ɗaya ce, ni yanzu ban san me zai biyo baya ba. Idan na ce zan yi soyayya da ita, gaba ɗaya karatuna zai lalace, zan manta duk abin da na koya a makaranta, zan yi asarar karatuna.
Shiru. Kaga, soyayya ba ta hana yin karatu, sai dai idan baka so yin karatun ba. Soyayya ko ita za ta ƙara makwazon karatun. Idan ka buɗe littafi ka yi karatu sai ka taɓa soyayya. Yanzu bari in gaya ma, kar kai wasa. Idan ka ɗauka yin soyayya kuskure ne, yanzu gaya mun, kai kaɗai za ka zauna a duniya?
Gaskiya ne, gaskiya ne, dole ne na samu abokiyar zama. Kaga idan haka ne kuwa, karatu ya ƙare kenan. Zan ci gaba da soyayya ta kawai. Idan har nace zan haɗa karatu kuma da soyayya, to na tabbata mahaukacin da ake kira na da shi. Yawa baba, yanzu idan na je wajenta ta yaya zan gaya mata abin da ke cikin zuciyata? Gaya mun.
Gobe idan muka haɗu da shi zan gaya masa ina matuƙar son ka Sharar. A'a Suwati. Kinga. Tunda har kina matuƙar ƙaunar shi, to shikenan. Amma ni shawara da zan baki, kada ki faɗa masa komai.
Ki ɗan jira shi har ya gaya miki wata magana mana. Kin san wani abu ne? Saboda yana da taɓin hankali. Dan kada ki saka kanki cikin masifa. Idan na ce ina son sa da matsala ne? Kin ga Suwati, idan har kika fito kika ce kina son sa, to za ki sa kanki a matsala. Yanzu ke kina da tabbacin cewa yana son ki da gaske? Eh, to ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Shikenan.
To na gamsu da shawararka. Idan har ba ita ta fito ta ce tana so na ba, to kuwa ni san babu abin da zan ce mata.
Wannan gaskiya ne. Ai tunda kuna son junanku, ba ku san lokacin da za ku nuna juna so ba. Ina nan za ka kawo min labari. Ka je ka yi abin da nace kawai.
Rashin soyayya kuskure, yin soyayya ma kuskure, soyayya ma gaba ɗaya kuskure ne. Yanzu a haukata me ma a soyayya wanda ba kuskure ba? Ina son ki, Swati.
Ina son ka, Sharar.
कुछ कुछ हो रहा, मन में कुछ कुछ हो रहा, कुछ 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 हो रहा, मन में कुछ कुछ हो रहा। हाँ कुछ माया ये है, हाँ मेरा छोटा सा दिल, हाँ न जाने कैसे तेरे पीछे खो गया। मैं था बाल ब्रह्मचारी, तू एक कन्या कुमारी, अपने बालों को हिलाकर ध्यान भंग वो कर गई। कुछ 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 हो रहा, मन में कुछ कुछ हो रहा। इश्क की आई बारी, तू तो है सुकुमारी, भूला हूँ मैं तो घर का रास्ता। क्या है ये बीमारी, कैसी है लाचारी, क्या मैं भी तेरे दिल में बसता। दिल कुछ कहने के लिए इतना डरता क्यों है, तुमसे ज्यादा खूबसूरत और कोई नहीं है। जो भी तुम कहती हो लगता वो सभी सही है, ऐसा लगे मुझको भी हुआ प्यार।
Kamar ya?
हाँ कुछ माया ये है, हाँ मेरा छोटा सा दिल, हाँ न जाने कैसे तेरे पीछे खो गया। मैं था बाल ब्रह्मचारी, तू एक कन्या कुमारी, अपने बालों को हिलाकर ध्यान भंग वो कर गई। तूने मेरा ध्यान भंग किया, थोड़ा शक मुझको हो गया, क्या मैं तेरा हूँ तू मेरी। तूने ये क्या कर दिया, मुझको पूरा बदल दिया, अब मैं क्या करूँ जानो ना। हर तरफ मचा है शोर, ढूंढूं मैं तुम्हें चारों ओर, एक बार देख ले मेरी ओर, देखना तू जरा, मेरी बातों पे कर ले गौर, मुझसे ना तू हो ना बोर, हमारे पीछे प्यार की डोर, प्यार तो है ना।
Haka ne?
हाँ कुछ माया ये है, हाँ मेरा छोटा सा दिल, हाँ न जाने कैसे तेरे पीछे खो गया। मैं था बाल ब्रह्मचारी, तू एक कन्याकुमारी अपने बालों को हिलाकर ध्यान भंग वो कर गई। कुछ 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 हो रहा, मन में कुछ कुछ हो रहा।
Yan uwana ɗalibai, wayanda suka yi ƙoƙari mutum biyar ne suka kai wannan matsayin. Amma a cikinsu wanda ya lashe wannan gagarumar gasa, Mr. Sharar.
Kai abokina, na yi ma murna.
Ina kai ka murna. Ina ma murna Allah ɗin. Allah ba da sa'a.
Ina taya ka murna. Me na gaya miki ne? Na gaya miki wannan saurayin yana da matuƙar basira. Kin san me ya faru kuwa?
Ke likita.
A? A, Madu, gashi na zuwa, zan kira ki in anjima. A, sannu.
A gaskiya.
Ha?
Gashi kin riga ni samun kyauta. To ni baki tunani aka na samu ba?
To saboda me?
Saboda abin da kika gabatar a wajen yana da matuƙar muhimmanci.
Ai abin da ka faɗa ne na ɗora a kai kawai. Kaga ai aikin ka.
A'a, san ba haka ba ne, kaman kai wa mota lodi ne, direban kuma yana gefe. To yanzu idan har zan yi wa kaina hukunci, wannan kyautar da aka bani, to a shirye nake wannan kyautar na mallaka miki ita.
A kai, gaskiya ni bana buƙatar wannan kyautar. Haka ce.
Dan Allah ki karɓa mana. A rayuwa ana so ka aje wani abun da zaka rinka tunawa da shi a rayuwarka. Kin ga idan har kika aje shi zai zama tarihi, zai ɗabe miki kewa. Bayan wannan kuma
Bayan me?
Bayan wannan ba komai, karɓi kawai, karɓi kawai ki sa a jakarki kawai, karɓi.
Sharar, kai. Na gode.
Ko za mu je mu sha ruwan rake?
Hanci na ne, mura nake yi ne.
Me? Mura kike yi? Da ruwan sanyi kike wanka? Wani magani ne, wani magani ne? Zo mu je likita ya duba ki.
Sharar, na samu sauƙi. Ka gane? Yanzu na samu sauƙi sosai. Ka manta da wannan kawai. Yanzu gaya mun, ba wani abu a zuciyarka? Ha?
To.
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 To, haba Sharar, ka faɗa mana.
Yariya sam ta ki ta nuna cewa tana suna. Ai ni zuciyata san babu wani abu ma gaba ɗaya. Yanzu ma kawai ina tunanin yadda za mu saba kai ne. Wannan kaɗai ne ke damu. Kai.
Kai, wani irin salo ne mai gida?
Kai sa'ada, ka tafka babban kuskure.
Kai, ka gan shi wai shi yake cewa zan tafka kuskure. To idan na taba ta mi za ka yi ne? Mi za ka yi ne? Eh? Mi za ka yi ne? Gaya mu.
Sharar!
Kai, da akwai matsala. Kaga, shi ne wancan.
Kai, wato kai jarumi ko? Me za ka iya yi a da dukan mu?
To da wannan takobin zan sare ma kai.
Ni san ba zan yi faɗa da takobi ba. Idan ko har na riƙe takobi, to gaba ɗayan ku za ku yi ban kwana da duniya.
Wato kai ne shugaban marasa mutunci ko? An gaya ma kowa ne zaka zauna ka ci mutuncin sai ƙyale ka? To bari in faɗa maka, duk wani mara mutunci a area nan ba wanda bai san da ba, shine har zaka sa wuka ka yanke yar mutane?
Sharar!
Wato kai maras kunya ko?
Sharar, dan Allah ka rabu da shi.
Ke, me yake anan? Maza ki je asibiti. Ya kika yi haka? A matsayin ki na likita za a sa wuka a yanke jikinki, amma ba za ki sauri ki je ki ga likita ba?
Ba haka bane.
Nan gaba idan irin haka ta faru ki maza ki garza ki je asibiti. Idan ba haka ba ko?
Shikenan.
Kai, wayo.
Kai kai kai, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Manta nake, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komi. Ba komi.
Ah, me yasa? Idan na sa hannuna na gyara gashi na, me yake faruwa ne?
Ko ya kika sa hannu kika gyara gashin kanki sai in ji zuciyata da jikina duka suna kaɗawa.
To amma saboda me?
Ki biyo ni bashin wannan, zan gaya miki wani lokaci, sai an jima.
Ah, Sharar.
Eh.
Kai mutumin kirki ne sosai.
Me kika ce? To amma ni ai ba san haka ba. Ya ga kika sani?
Ka bi ni bashin wannan, wata rana zan gaya maka. Sai an jima. Wani lokaci idan muka haɗu da shi zan cire duk wata kunya, zan ce masa ina son ka Sharar.
Ta ƙi ta faɗa min baba. Baba, na iya bakin ƙoƙari na akan ta gaya min amma ta ƙi. Ya za a yi ta faɗa ne? Gobe idan mun haɗu sai na faɗa mata. Shin ko fulawa zan ba ta ne? A'a, sabon tsari da shi zan birgita.
Wannan abin da kika gani ba ƙaramin lokaci na ɓata ba kafin na yi shi. Idan kika zauna kika yi nazarin dukkan waɗannan abubuwan za ki ƙaru da su sosai. Idan muke gane ba za ki kira na a waya.
Ah, karka da ba ni kadai zan yi amfani da shi ba. To idan ta kama sai mun neme ka a waya to za mu kira.
Karki damu, duk lokacin da kike kira ni a shirye nake da taimaka miki.
Na gode.
Sai mun haɗu.
Sai mun haɗu, sai an ji.
Ya yi kyau.
Na gode.
Yayi.
A kai ji mana. Dan zo nan mana.
Me ya faru?
Yaya aka yi haka na ganka ka zo kana ta wani farin ciki? Me ya faru ne tsakaninku?
Ban gane ba.
Oh, baka gane ba?
Saboda me zaka dake ni?
Abinda kuka tattauna da ita shine nake so ka gaya mun a yanzu. Idan har kalmomin soyayya ta gaya maka to ni ne wanda ya dace a ce ta gaya wa. Kai, kai. Ka fahimci abin da nake nufi mana dan Allah.
Ba wata magana muka yi da ita ba, ya kamata ka gane.
Oh. To ina so na gaya maka cewa tsakaninka da ita ya zamanto cewa akwai tazarar kilomita 100. Idan ba haka ba ko to sai na kakkarya maka haƙuri. Tafi. An gaya maka cewa kafi ni iya kalmomin soyayya ne da har zaka zo ka tinkare ta kai tsaye eh? Banza bududdigi kawai.
Sharar har yanzu bai zo ba, yayi min haka ne. Bari na kira shi. To me zan ce masa? Oh, Suwati. Eh? Mahaukacinki haukan nasa fa ya motsa. Me? Me ya faru? Ba jiya kun haɗu da Sandil kun yi magana ba? Eh, ni ban gaya kuwa ba, ina kika ji ne? To kin san menene? Bayan ke kin yi tafiya ki? Shine wannan mahaukacin ya sa hannu ya mari Sandil.
Eh?
Kin ga bayan haka ma sai da ya gargaɗe shi, ya ce tsakaninki da shi tsawon mita 100. Sha sha sha. Sandu ransa ya ɓaci. Haka ya ce miki? Eh Suwati, shi yasa na gaya miki. Ki watsar da soyayya da kike masa. Da a ce bana kokonto a kan shi, da ba zan miki maganarsa ba. Ki fahimce ni. Kina da ƙoƙari a makarantar nan. Ga kin fara samun kyaututtuka. Suwati, ki ci gaba da karatunki kawai. Ki rabu da wannan mahaukacin.
Ba haka bane Madu, kin sani.
Suwati, ni zan tafi ɗaki. Ina da wani ɗan aikin da zan yi ne, kin gane? Sai an jima. Sharar, me yasa kai min haka ne?
Shi yadda nake ta tunanin ta shiga zuciyata haka, ita ma haka take tunanin na shiga zuciyarta kuwa haka? To idan har haka ne, me yasa take kula wani saurayi? Ko da ma da wanda take so ni kawai nake ta haukata ne akan banza a iska. Idan haka ne, samari biyu kenan suke son budurwa ɗaya? Zan tsaya na dage na ga cewa ni ne a zuciyarta, idan kuma ba ni ne a zuciyarta ba kawai sai in rabu da ita. Oh ho ho! Yarinyar da ta tashe ni daga bacci idan ta sake mai da ni cikin baccin ai ba wani abu bane ko? Yau za a yi ta ta ƙari.
Hello.
Suwati ta yi haɗari yanzu yanzu.
Me? Haɗari kuma? Wata yarinya ce Suwati ta yi haɗari yanzu yanzu na aka gaya mun.
Ɗaki na farko za ka ganta.
Suwati?
Tashi mana, tashi. Tashi mana.
Na gode.
Ba ke kike gaya mutane cewa sun fiye raki ba? Yanzu ya kika ji abin da mutane suke ji. Gaskiya dai jikin naki da sauƙi. Yanzu dai mai dubawa ne aka duba shi.
Na ji dai na ji.
Sharar. Sharar, sharar. Na zo duba ta ne.
Sharar?
Me na gaya maka ne?
Tsakana da ita ka.
Sharar,
Wato kai kunnen kashi ne da kai ko?
Sharar, sharar.
Me na gaya maka?
Sharar. Ka bari.
Shin so nawa zan gaya maka ne? Kar ka sake ganin ka tare da ita. Shine wato zaka nuna mun taurin kai ko? Ni zaka yi wa taurin kai?
Sharar, ya isa Sharar. Me kake yi haka ne?
Ni ɗin kika sa hannu kika mare ni kawai saboda wannan banzan? Me ke faruwa da ni? Ko dai mafarki nake?
Da gaske ne, kai me yasa ka mare shi? Wani laifi ya yi maka? Dan ka gani tare da shi kawai? Kai ba za ka tsaya kai bincike ba? Ka yanke wa mutum hukunci, wani irin mutum ne kai? Ko kunya ba ka
Ya isa. Ba ni ya kamata a ce na ji kunya ba. Ke ya kamata a ce kin ji kunya. Saboda ke kaɗai kika ci galaba a kaina. Yan mata nawa ne suke so na kuma amma ko kula su ba na yi. Na ji kunya kenan saboda ban kula su ba. Amma saboda wani banza zaki wulaƙanta ni a gabansa? A kansa ne ma har zaki sa hannu? Shi ke dan burin ki ya cika, sai ki je ki farin ciki ta dalilin wani kin mare ni. Ina mai matuƙar godiya da wannan abin da kika mun. Je ki tun da burin ki ya riga ya cika. Amma kuma marin da kika mun.
Sharar?
Eh. Ina roƙon ki fita daga cikin zuciyata.
Kin ga Suwati, me kike yi haka ne? Ya naga kina haɗa kayan ki ne? Ni ƙauye zan koma. Idan na tsaya nan bakin ciki ne zai kashe ni. Suwati, karki haka, ki tsaya. Ki tsaya ki saurare ni, Suwati.
रूठ गई, छूट गई हाथों से ये जिंदगी। हाँ रूठ गई अब छूट गई मेरे हाथों से। बदला है वक्त बदला हूँ मैं, कोई रोके ना मुझे। बदली है दुनिया बदला है इंसान, रोको ना अब मुझे। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं। है मैं हूँ अकेला, मुझको नहीं चाहिए तू। भूला चुका हूँ मैं कैसी लगती थी तू। तूने किया है धोखा, धोखेबाज है तू। अच्छा हुआ है मुझसे तू चली गई है दूर। इस प्यार से अब मुझको हो गई है अब तो नफरत। तू याद ना आए मुझको, ए रब दे मुझको हिम्मत। ए जान ले मान ले, हाँ बेवफा है तू। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं।
Shahararren masanin kasuwancin da na na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda aka fi sani da Mr. Sharar, an yaba Da ƙoƙarinsa wajen kawo ci gaba a duniya. Wannan ne ya sa manya-manyan kamfanoni suke gayyatarsa domin ya ƙara musu ilimi wajen aiwatar da ayyukansu na yau da kullum. Yawa Suwati, ya kike? Ina nan lafiya. Ke ma ya kike? Ina cikin ƙoshin lafiya. Suwati, ina da kyakkyawan labari. Wani iri? Zan yi aure 28 ga wannan watan. Ya zama dole ki zo. Wayyo Allah, ina taya ki murna. Zan so mana Madu, me zai hana ku na so? Na gode Suwati. Ah, Suwati. Eh? Ah, wannan mahaukacin nake gani ya zama wani shahararre a duniya. Ai ne gaba ɗaya baya zuciyata. Dan Allah dai mu daina zancen ta kawai. Shi kenan Suwati, sai an jima.
Hello.
Hello Sharar. Ya kake ɗana?
Lafiya. Amma
Amma me? Gaya mun ɗana, me ya faru ne?
Baba, na yi wa Swati kuskure ba ɗan ƙarami ba. Yanzu a rayuwata duk abin da nake buƙata babu wani abin da ban samu ba. Ita kaɗai ce ta rage mini baba. Baba, ni da kaina na yanke ɗanyen hukunci baba. Hannu na sa na mare ta. Na yi kuskure baba. Na tafka babban kuskure.
Abin da ya faru ya riga ya faru. Abin da za ka yanzu ka dawo Indiya. Kada ka tashi hankalinka.
Ba haka bane baba. Ita na fara so ne. Shi yasa na shiga cikin matsala baba.
तुझसे जो की नफरत वो मेरी थी गलती, उसकी तो मैं करूँगा प्रायश्चित। माफ तू करेगी ये मुझको है यकीन, आऊंगा तेरे पास हाथ में जोड़ के। अब ऐसे रहा न जाए ये दर्द सहा न जाए, तेरे जाने के बाद मुझको तेरी याद आती है। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं। भूला के तुझे आगे मैं बढ़ूं, तेरी याद न आए ये दुआ मैं करूं। ये जिंदगी रूठ गई छूट गई हाथों से, ये जिंदगी हार उठ गई अब छूट गई मेरे हाथों से।
To zan sanar da shi yanzu. Barka da yallaɓai. An ce a baka haƙuri yallaɓai, mitin da za a yi an ɗaga shi zuwa 17 ga wannan watan.
Ai haka ne?
Shi ne na sanar da kai.
Kana nufin kenan zan dawo 15 ga wata kenan?
Eh yallaɓai.
Oh. Daidai da ranar haihuwar Swati. Yanzu me ya kamata na yi?
Hello?
Hello?
Waye?
Sharar.
Wani Sharar?
Sharar dai.
Ina taya ki zagayowar ranar haihuwa.
Na gode.
Ya kike, likita? Yanzu abubuwa da yawa suna damuna. Fargaba, tsoro. Na kasa samun nutsuwa tun lokacin da na sa hannu na mare ki. Ina son ki, Suwati. Na tafka babban kuskure da na sa hannuna na mare ki, Suwati. Ki yafe mun. Ina son ki, Suwati. Ba zan iya rayuwa ba idan babu ke, Suwati. Ki yafe mun. Idan har ina son rayu cikin farin ciki, dole sai na kasance tare da ke. Ina son ki, Suwati. Ina son ki. Hello? Hello?
Shara, ba na so na haɗa wani da wani a cikin zuciyata. Don Allah, an riga an samun rana da wani. Kada ka ƙara kirana a waya. Na gode.
Shikenan.
Ina son ka, Shara. Ba zan taɓa manta da irin soyayya da ka nuna min ba har abada. Ina son ka.
Kai, ka ga wani labari? Shahararren ɗan kasuwan nan da aka fi sani da Sharar an masa duka?
Kaga abokina, ai duk wanda ya kai wannan matsayi yana da abokan gaba.
Me dalilin da aka raki Sharar kuma me ake nema a wajensa? Wannan babban labari ne.
Shahararren ɗan kasuwan nan wato Sharar an samu wasu 'yan ta'adda sun
Kai, na gama.
Eh, mun shiru.
A wannan asibitin ne aka kwantar da Mr. Sharar.
Labarin da muka samu da dumudumin sa, an samu shahararren ɗan kasuwan nan wato Mr. Sharar, wasu sun yi ƙoƙarin neman rayuwarsa. 'Yan ta'adda sun tare shi ne suka masa duka bayan ya dawo daga ɗaurin auren abokinsa zai koma Bangalore. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukuma domin mu san dalilin faruwar wannan lamarin.
Kalli can.
Yanzu an garzaya da shi babban asibiti da take birnin Bangalore. Mai ɗaukar rahoton mu ne Rabi Jeshi sai ya tsince shi a cikin wannan halin ya garzaya da shi asibiti. A lokacin da Rabi Jeshi ya je wajen ya tar da wannan 'yan ta'addan amma sun gudu. Har yanzu ba mu samu labarin waɗanda suka kawo masa wannan harin ba.
Kai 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 kai, me ya faru ne?
Ina ɗan jin jiri.
Sannan ki kinji, ki dan je ki kwanta tukun.
A'a, ba komai, na samu sauƙi, zan tsaya
In dai akan shi da kake samu damuwa. Za mu duba shi. Kinji, ki dan je ki huta. Ba gobe likita, wannan taimakon ma da kika ya isa. Zo mu je.
Dan Allah
Kar ki damu. Nas, ki dan tsaya na ina zuwa.
To yallaɓai. Likita, a yi ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Don Allah a taimaka. Don Allah. Don Allah likita.
Suwati! Suwati! Shahararren ɗan kasuwan nan Sharar, wato wasu su yi ƙoƙarin kashe shi? Bayan ya dawo daga wajen ɗaurin auren abokinsa, 'yan ta'adda suka tsare shi tare da wadda zai aura, Suwati. Suwati ce wadda zan aura kuma? Nas, Suwati!
Yallaɓai, dalilin jinin da ta baka ta ɗan jigata shine aka kwantar da ita. Sai an jima za ta farfaɗo.
Ni ina so in ganta ne.
Tana cikin halin da ba za ta iya magana ba.
Na gaya miki ina son ganinta.
Mr. Shara, ka saurare ni, jikinka bai kwari ba. Ina son na ga cewa ka samu lafiya.
Likita, ni Suwati nake son gani.
Dan Allah.
Dan Allah, bana buƙatar wata magana, Suwati nake so na gani.
A shi ke da iya haƙuri, iya haƙuri. Kada ka damu. Tana da lafiya, ga ta nan, zo ganta. A Mr. Sharar, minti ɗaya. Kada ka tashe ta, don Allah. Ba abin da ya same ta, nan da yan mintuna kada za ta samu sauƙi. Kada ka damu, ni na faɗa ma.
Ku fita.
Ka ji rauni, kana buƙatar kulawa, ka zauna ka samu sauƙi.
Na ji sauƙi.
Sannan a waje 'yan jarida da nan sun taru.
Haƙuri, yallaɓai.
Ya haƙuri yallaɓai, kada ka daɗe, za mu jira ka a waje. A mu je gaba ɗaya mu fita.
Ina son ki Suwati.
Ba zan haɗa wani da wani a zuciyata ba. Don Allah, an sa min rana da wani. Kar ka ƙara kirana a waya.
Mama, gani na ina dawowa Indiya yanzu.
Shahararren ɗan kasuwan nan Mr. Sharar ya dawo Indiya. Manema labarai sun tambaye shi game da sabon kasuwancinsa.
Yallaɓai,
Wani kasuwanci ka zo da shi da zaka buɗe a Indiya?
Za mu zauna da manyan kasuwan Indiya. Duk abin da muka yi da su to zan yi ƙoƙari na sanar da ku, kun gane?
Yallaɓai, yallaɓai, yaushe kake ganin zaka iya zuwa? Yallaɓai, za mu same ka.
Na dawo.
Barka da zuwa Sharar.
Kai, tsaya mana ɗana. Allah ma albarka.
Baba.
Sannu dai ɗana.
Kai.
Har yanzu yana nan bai canza ba.
Mu je baba. To kai dariya mana.
Kai.
Idan har baka motsa jiki, ciwon sugan ka zai riƙa tashi akai-akai. Yawa mama, kada baba ya rinka cin abubuwan da aka hana shi ci. Lalle a zuba ido akan abubuwan da zai rinka ci, ya zama to an kiyaye dokar likita.
Da babanka ya je asibiti aka duba shi ba a ce suga ne yake damunsa ba ɗana.
To me yake damunsa? Ka gaya mun baba. Na san dai yanzu a rayuwarka babu wani abin da zai rinka tayar maka da hankali kuma.
Ba abin da ke damun ɗana.
Ka bar wannan kawai. Ka ga dai yanzu ta ko'ina ka zama mutum. To kana nufin haka za ka yi ta zama? Duk lokacin da ka fitar da Suwati daga zuciyarka, nufin ka har yanzu baka da wata madadinta? To gaskiya ni ba zai yarda da wannan abun ba. Kana ji? Don Allah ka yi aure mana, ga 'yan mata nan kyawawa. Ta dalilin rashin aurenka ciwon zuciya ya kama mahaifinka.
Kwashalliya.
Dole na faɗa masa, mun sa shi a zuciyarmu. Dole mu tilasta shi ya aure. Me kake tunani ne? Kai kaɗai ne ɗanmu.
Kaga Sharar, shekaru 2 da suka wuce kana ƙoƙarin karatu ne. Yanzu gashi ka gama makaranta ka samu aikin yi, amma kana son ka ci gaba da rayuwa kamar yadda kake da. Hakan ba zai yiwu ba. Rayuwa kullum canzawa take. Suwati dai yanzu ta riga ta yi maka nisa, don haka ka rabu da ita. Mamanka gaskiya ta faɗa. Ko kuma so kake ka zauna a rayuwarka ba aure?
A baba, ni dai gaskiya har yanzu.
Kana ji na ɗana? Idan kai baka san sirikar da zaka samu wa mahaifiyarka ba ne, to wannan ba matsala ba ne. To za mu yi nazarin me ya kamata a yi, a samu maka wadda ta dace da kai. In kana sauran mahaifiyarka ya fari, to ka shirya yin aure.
Duk abin da kake faɗa masa ba jinka yake.
Kwashalliya, ko da yaushe yana biyayya a gare mu, don haka kuma ba zai ƙi yin abin da muke so ba.
Shikenan mama, duk yarinyar da kika ga ta dace da ni, to ni zan aure ta. Kin yi farin ciki?
Na yi farin ciki sosai, zan sawa maka yarinya kyakkyawa sai ka ganta. Bari na je wajen dutse mai gaisuwa.
Mama zan fita.
Kana jin Sharar? Za ka tafi baka yi hayaki ba? Komai ya yi daidai, ka yi sauri ka dawo ɗana, ka ji?
Ina baba yake?
Yallaɓai.
Ba a jirgi zan tafi ba, a mota zan tafi.
Yallaɓai, masu tsaro fa.
Kar ku damu, ni kaɗai zan tafi.
A ya kan labai.
Ba wata matsala, kada ka dami kanka.
To yallaɓai.
Mama, sai an jima. To baba, ni zan tafi.
A dawo lafiya ɗana.
Kai kai kai.
Sunana Wiwi Bati.
Wiwil Bati. Shekaru da yawa kenan ban ji wannan shirin ba.
Daban-daban a wannan shirin namu kai.
Wane iri kuma?
A cikin bayanan
za mu sanar da ku yadda ake tsara kalmomi. Mr. Karan shi ne zai gabatar mana da jimlolin. Bayan mun kammala za mu kawo muku waƙoƙin soyayya
Ka ji dan Allah. Ka saurari waƙoƙin soyayya kawai domin baƙin ciki ya ƙara surunike ka. Yanzu a wannan duniya tamu akwai masoya ne? Gaya mun mana.
Ka sake ni!
Da Allah ka haƙuri, ka haƙuri, ka sake ta da Allah waya.
Kai, ka ɓace mana da gari. Yawa ku wuce da ita, ku je ku sata a mota mu tafi. Kun tafka babban kuskuren da ba za ku ƙara maimaita irinsa ba. Ita wannan yarinyar ina buƙatan ku sake ta ko kuma yanzu nan in canza muku kamanni. Idan har kuka dage akan cewa sai kun tafi da wannan yarinyar, to ina buƙatan ku gwada mu gani.
Manu.
Da a tunani na ɗauka cewa ku ɗinnan marasa kunyan gaske ne, eh? Ashe ƙananun ƙwari ne ko 'yan iskan ƙauye kawai banzaye. Je ka, je ka ba mutane wuri da Allah.
Yalla bai, na gode maka sosai.
Jimana, shin kun san za ku fara yin soyayya, me yasa ba ku yi tanadin tsaron lafiyar ku ba? Ai matuƙar ka fara soyayya, ko dai 'yan iska su kashe ka ko baƙin ciki ya kashe ka. Dubunnai sun mutu a soyayya, haka kuma dubunnai sun haukace. To abin da dai kamata ku yi shine, in dai har da gaske kuna ƙaunan junanku, lalle ku koyi yadda ake yin faɗa. Kun gane?
Yalla bai, cewa ta yi ni take so ba ta son sa.
Shikenan, ku tafi kawai.
Mun gode yallaɓai.
Waɗannan masoyan na ƙwace su a hannun 'yan daba. To ni kuma soyayya ta waye zai kwatan mun? Zuciyata sai duka uku uku take. A'a, a'a. Ɗaurin auren abokina da zan je, na san Swati ita ma za ta halarci wannan ɗaurin auren. Ƙwarai kuwa.
Tun ɗazu muke ta cire mota a ce ba mu samu ba. Yawwa, ga wata mota. Yawwa, tsaya ɗana, tsaya, tsaya, tsaya ɗana, mun gode. Ga mota ta samu, ku zo mu
Tafi, ɗana.
Na'am.
Ɗan buɗe mana bayan motar ka, mu sa kayanmu.
Kaka, kun saka?
Na gode.
Kai, me ya faru ɗana? Kai da za ka rage mana hanya, ka ci gaba da tuka motar ka mana. Idan kuma kana son ta da aure ne, na ga kallon da kake mata yayi yawa ne ɗana. Mun ji daɗi da Allah ya kawo mana kai. Mun daɗe a tsaye muna ta jiran mota ɗana. Amma kuma kun dace da ita ɗana, kai mata magana, kai mata magana.
Eh, haka ne, haka ne.
Kana ji ɗana? Irin motar nan taka na taɓa ganin ta.
Irin ta ko?
Eh.
A ina kika ganta?
A TV nake ganin irinta.
Eh, ƙwarai da gaske. Kin ga irin ta a TV? Kawai sai ga ki ina tuka ki a ciki.
Sai gashi irin motar da nake gani a TV na shige ta. Ya aka yi ne ɗana? Yadda motar nan take da gudu haka? Yanzu yanzu nan zu mun isa ƙauye. Daga nan kuma za mu shiga wata motar. Ita ma za mu samu mai gudu, mai gudu, mai gudu kamar wannan. Me ya faru ne?
A'a, ba wani abu ba ne. Sai dai shin gaba ɗayan ku ina za ku je ne haka?
Ha ba waje dai za mu je ba gaba ɗaya. Mu ukun nan da gagan mu ƙauye za mu tafi. Ta kuma Bangalo za ta tafi.
Haba, wato ita ashe Bangalo za ta tafi kenan? Ai da zarar na aje ku nima Bangalo zan wuce.
Oho, abin mamaki. Irin wannan sa'a muna ta jiran mota sai gashi ka zo ka cece mu. Ina mika godiya ta da jinjina gare ka. Yanzu da ka fito kai kaɗai za ka tafi?
A, to me matsalar? Ni kaɗai zan tafi mana.
To haka ne, ka ga ɗana. Wannan za ta je ɗaurin aure ne. Ita kaɗai za ta tafi ba ta da ɗan rakiya. Idan kuma za ka raka ta to ku biyu sai ku tafi tare. Kaga za ku zama abin kallo kenan. Bayan kun je an ɗaura aure ko ma sai a ɗaura naku. Ba da ko biyun nan ko? Kun dace. Duk wannan abin da kaga tana yi cikin zuciyarta tana nan tana farin ciki.
Idan har ana ruwan sama ba a buƙata ana surutu kaka. Eh, ki dan kama bakinki.
Kai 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 kai, da abin da na faɗa ba shi da muhimmanci kenan. Kai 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 kai, gashi mun karaso ƙauyen mu. Tsaya ɗana, tsaye da mota ɗana. Haba tsaya ɗana, ina za ka je ne? Can fata gali, ku yi sauri ku fito.
A kaka kaka, wai dama gaba ɗayan ku za ku tafi ne?
Kai, ya naka kin fito, me ya faru ne? Kin ga yata bai kamata ki tsaya nan ba. Tunda Bangalo za ki ki ya rage miki hanya mana.
A ba komai kaka, zan jira wata motar ne.
Kai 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 yata, ke kaɗai kuma? Ta yaya za mu baki ke kaɗai a nan gurin? Wannan yaron mutumin kirki ne. Idan ya gaya miki magana banza mun haɗu ki gaya mu. Yan ga ki cire duk wata kunya ki bi shi ku tafi kawai. Ni ina ganin ma kun dace da shi. Idan ya miki wani abu, to idan ki ga yan sanda ki gaya musu duk abin da ya miki.
Kai ka ji wannan tsohuwar.
Kin ga ki kwantar da hankali ki shiga kawai, ba wani tsoro da zaki ji. Shin bai yi miki ba ne? Ya haɗu fa sosai. Ke ba ki ga cewa ya haɗu ba ne ƴata?
A'a, ba wani abu ba ne kaka, ba na buƙata ne.
A'a, ban yadda da wannan ba. Zan yadda ba. Kawai ki biyo shi ku tafi shine daidai. Idan kin tsaya ne yaushe za ki samu mota? Za mu tafi mana ƴata, ba kunya.
Tsaya.
Zo mana, zo mana. Me ya abun kunya a ciki tunda waje ɗaya za ku je? Ni na yadda da wannan yaron. Kai, ba za ka sauke gilas ba?
Me ya faru kaka?
Ba abin da ya faru. Kaga ɗana, wannan amana ce na ɗauka na baka. Bangalo za ta tafi kawai. Idan ka wuce da ita ko kuma baka kai ta ba, to ka yi tunanin kuskure ka aikata. Kada ka kalli komai, ka kalli hanya idan kana turi. Ka ji abin da na gaya ma, je ka ce ka yi sauri ka tafi. Eh, tafi.
Wataƙila ita ma wajen bikin za ta tafi. Bari ma dai in kunna mata rediyo.
Dan Allah ka kashe rediyon nan.
Ba CD ba ne, gidan rediyo ne suka saka. Shikenan. To, ni na rasa yadda aka yi mata ba sa da yafiya kuma suke da bakar zuciya a rayuwarsu. Abin alheri da na shari su gaba ɗaya wayannan abubuwan ba sa wucewa a wajensu. Ban sani ba, me zuciyata take son ta gaya min ne? Ke san babu wani abin da zaki iya saurare don ki samu farin ciki ne? Gaba ɗayan ki san babu walwala a tare da ke.
Ki ji nan, wannan abu san ba daidai ba ne. A to ki sauri ki aure mana. Kai, wai me na faɗa ne? Kina da lafiya sarauniya likita?
Lafiya nake.
To ya magana sa ranar naki?
Wani sa rana kuma?
Sa ranar ki mana likita. Ke ba aure kika ce mun zaki ba?
Ni Bangalore zan tafi, idan ba za ka je ba kuma ni zan tafiya ta.
A tsaya mana. Ke ki tsaya na ce. Likita. Ai dama sa ranan ƙarya take mun kenan? An soke sa ranan ne koko zan baɗa mun ƙarya ta yi? A ke likita. Ke likita, kin manta da jakarki. Ina ganin ba a nan take ba.
Ka buɗe min but ɗin.
Me ya faru? Sa rana an fasa ne?
Kaga ka buɗe min but ɗin.
A'a ba ni na karzo min bara ta aka ban. Sa ranan ya tafi?
Kaga bana buƙatar waɗannan surutan. Ni Bangalore kawai zan tafi. Ka bani hanya na wuce.
Yanzu faɗa mun, idan har na baki hanya don ki wuce, shin da gaske za ki iya tafiya ki bar ni?
Eh, me kake nufi?
Jinan sarauniya likita, wannan hanya da kike gani ba wata motar za ta biyo, amma ki jarraba tafiya tunda Bangalo za ki je, ni ma hanya ta ce.
Kaga Sharar, saboda ka ji Bangalore zan je shi yasa kai ba ka shirye zuwa? Ka tafi zuwa aikinka, kada ka ɓata kanka lokaci.
Ah, yanzu abin da zaki ce kenan eh? To tsaya minti ɗaya. Ah, tsaya ki tabbatar da gaskiya ta. Idan ma ba an gayyace ni ba, me zai kai ni wajen wannan ɗaurin auren? Idan na je ɗaurin auren da ba a gayyace ni ba, to me suna na kenan? Duba na kiga katin gayyata. Ɗaurin auren abokina za a yi, shi yasa zan je Bangalo.
Kai ma ɗaurin auren zaka je?
Eh.
Amma Madu ba ta gaya min cewa zaka je ba. Amma to.
Wace ce kuma Madu? Waye Madu? Ni zan je auren ne kawai saboda na abokina ne.
Narayan Madu, wayyo Allah. Ni ma ashe ɗaurin auren zan je.
Wayyo Allah na, ina miƙa godiya ta gare ka. Na fara samun ɗan farin ciki a cikin zuciyata. Ina roƙonka ka nuna min hanyar da zan gyara kuskure na. Mu biyun nan ɗaurin aure za mu je, tunda kuwa har ɗaurin auren za mu je tare. Na samu dama da zan gyara kuskure na. Ko ba haka ba?
Eh? Me?
A ba abin da na ce shikenan. Ke, mu tafi. Amana da kaka ta bani dole sai na riƙe ta da kyau, na kula da ita, mu je.
Shikenan, mu je. Amma ɗaurin auren Madu kawai shi ya kamu ni da kai, ka yarda?
Ba wata matsala.
Shikenan.
Sa rana. Wai ni ina takamar na shahara a duniya. Ashe ga shahararriya a nan. Ke Swati, daga yau na samu damar da zan gyara kuskure na. Tun daga yanzu ina jin zuciyata ta shiga cikin farin ciki, bari dai in fara tuƙi babu tsayawa.
Googly उसके दिल में है गूगली, मैं प्यार में हुआ गूगली, उसकी बातों में गूगली, अब क्या करे गूगली, उसकी नजरों में गूगली, अदाओं में है गूगली, जीवन हो गई गूगली, अब क्या करे। उसके लब को समझने को ईश्वर हिम्मत दे दे मुझे। गॉड प्रॉमिस अपने दिल को मैंने तो दे दिया तुझे। उसके लब को समझने को ईश्वर हिम्मत दे दे मुझे। गॉड प्रॉमिस अपने दिल को मैंने तो दे दिया तुझे। तू है मेरी माशूका, छू ले तो दिल ये रुका, प्यार का मैं तो हूँ भूखा, क्या होगा अब मेरा। स्टार मेरा चेंज हुआ, बीपी थोड़ा राइज हुआ, हार्ट अटैक का चांस भी थोड़ा बढ़ गया। जब तेरे लुक को देखूं तुझ पे ही अपना दिल फेंकूं।
Another fact of life for me, really, one that you wanna listen to. What's going on, man? The freestyle official dude. At the drop of a rap, the drop of the beat.
मुझसे तुम शादी करो, मेरे घर की रानी बनो, मेरे प्यार के सरगम को सुनो।
मैं हूँ लैला तू मजनू, हार्ट बीट को सुनो, तू मिला तो लाइफ गुलाब जामुन हो।
वाह, ये कहकर दिल मेरा जीत लिया, इन आंखों से तूने अपने मुझे ठोक दिया।
तेरे लिए धड़के मेरा तो ये जिया, मैंने तो माना है तुझको मेरा पिया।
तू बोले तो जाने दो, फैमिली प्लानिंग करे शुरू।
छोड़ फैमिली प्लानिंग, बना ले क्रिकेट टीम तू।
उसके दिल में है गूगली, मैं प्यार में हुआ गूगली, उसकी बातों में गूगली, अब क्या करें?
Kai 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 kai, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku matsa da kusa da motar nan. Mai kyamara, zo nan, zo ka ɗauke moto. Isauri isauri, abokina ne zo, babban abokina ne zo ɗaurin aure na. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Na gode, na yi matuƙar farin ciki. Ina buƙata ɗauke shi hoto ya yi kyau.
Yayi yayi, na gode.
Gaskiya ba zan iya ƙirga farin cikin da nake ciki ba.
Haba abokina, ba ni ake ɗaura auren ba, ai kai ake ɗaurawa.
Farin cikin da na ji dalilin zuwanka ba zan iya kirguwa ba.
A haba dai, shikenan ku tafi, bayan minti 5 zan dawo.
Yalla bai, yalla bai, yalla bai.
Wai me kuke haka a cikin ɗakin ma za ku biyo shi ne? Ku je ku jira shi mana, mu shiga cikin mana.
Kai, me yasa ka tura min kati ƙwaya ɗaya bayan ka san cewa ina da abokai? Gara da ka tura min koda guda biyu ne a idan san ba wasu.
Aba, ai zuwan da kai kai kaɗai ya wakiltar da dukkanin abokanai mu abokina.
Kai ni san ba wata godiyarka nake buƙata ba. Kafin a ɗaura maka aure ina so ka damun da rayuwata.
Wace rayuwa zan dama da ita?
Ka bari zan gaya maka.
Ya aka yi ne? Ke kika neme shi ya rage miki hanya kuka zo tare? A'a, ya kira ni a waya ne kawai yake taya ni murnar haihuwa. Ni kuma na ce masa an riga an samun rana da wani, kada ya ƙara kirana. Amma ya fara yin ƙoƙarin wajen canja min tunanina. A, Suwati, me kike yi haka? Za ki koma gidan jiya ne? Matsalolin da kika shiga, duk kin manta ne? Ya kamata ki yi tunani. Ban san cewa yana da alaƙa da saurayina ba. Ashe dama Sarar abokinsa ne? Shikenan. Tunda haka ne, ki tsaya ki ga abin da zan yi.
Yawa kana jira, yau za ka ci kalan abincin ƙauyenmu, zan sa a kawo ma shahararren abinci. Kai Shirar.
Eh?
Ina za ka je da haka?
Abinci zan ci mana.
Ba a nan za ka zauna ba, ga kujerar ka can ta musamman. Kujera ta musamman tare da babban mutum na musamman.
Kai, ya ma za a yi na je can na zauna ci abinci sai ka ci wani mai taɓin hankali?
To ai dan kai aka tanadi wacce kujerar.
Kai da Allah ka bar wannan magana abokina. Sannun ku.
Sannu, ya kake?
Babban mutum mai matsayi irin naka, amma ba shi da girman kai.
Eh, je ka an jire.
Yawa. Dan jira ne ina zuwa.
Shikenan.
Kai wai ina tambu ya tafi ne? Ya bai kunna wuta ba wajen da ya yi duhu.
Wayyo, kujera ɗaya ce ta rage kuma kusa da shi take. Ka! Na gode.
Akan me fa?
Saboda ka rage min hanya, shi yasa na gode maka.
To ai ko baki gode min ba, Ubangiji zai bani lada.
Oho.
Me ya faru? Ba magana kike yi ba ne?
Jimana, abinci na zo ci shi yasa na zo na zauna.
Abincin da kika daɗe baki ci ba shine kika zo nan dan ki ci?
Ne?
Ni ba da ke nake ba. Kin ga gaba ɗaya mu biyun nan wani dalili ne fa ya haɗa mu. Ɗaurin aure muka zo, ga kuma dare yayi. Gaba ɗaya komai yayi tsit, baka jin sautin komai. A daidai wannan lokacin ne kamata yayi mu sa kayan aure ni da ke. Ko ba haka ba?
Banza kawai.
A hakan ma wata kwabar ne yake nan ko?
Ah to, opening batsman Sharar kenan?
Opening batsman kuma? Ban gane me kike nufi ba.
A ranar ne na ganka an nuna ka a TV. Duk lokacin da za a nuna ka, zan zauna na kalli kyakkyawar fuskarka. A waje ka fi kyau fiye da a TV.
Ni kike zama ki kalle ni a TV?
Eh.
Kin gana miki kama da mai wasan ƙwallon gora?
A'a, a labarai ne kawai ake nuna ka. Ana cewa basman ne kai.
Eh, ji mana, ba basman ba, businessman.
Businessman ne. Idan ba za ka damu ba ko za mu haɗe ne? A ɗauke mu hoto.
Foto.
Wai ina mai ɗaukan hoton nan ya tafi ne? Yana ina ne?
Gani nan, gani nan.
Mustafa. Mustafa.
Minti ɗaya, kowa hoto ɗaya zan ɗauke shi kawai. Kai, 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 kai. Wannan gwalagwajen kuma da nake gani a wajen me ya kawo ta nan kuma?
Yawwa, gashi nan, gashi nan.
Mustapha, yawwa ka zo?
Eh.
Mu biyun nan muke so ka ɗauke mu hoto mana. Gyara.
To, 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 shikenan, shikenan.
Ina za ka je ne haka?
Minti ɗaya ina zuwa, zan dawo yanzu.
Ka gaji mana. Ni, ka dawo mana.
Wannan wace irin masifa ce haka?
Wannan shi ne shahararren mai kuɗin nan, ba zan ƙyale shi ba. Yalla bai. Kai babban mutum ne. Mai kuɗi kuma, a ce mutum mai matsayin irin naka, ka dinga kula irin wa'annan gwalagwajen matan ko kunya baka ji?
To me aibin yin hakan?
A wannan ne ko wani abun? Kaga wannan idan har ta samu hotonka ko? Ta samu hanyar kasuwanci, neman kuɗi za ta yi da shi.
Oh, ai abun haka ne? Kai, me ma sunanka?
Mustapha.
Mustapha, Zo nan.
Eh? Ba gane kusa da kai ba, ina kuma zan je?
Zo nan mana, kalli can. Kaga wannan yarinyar da ta sa sari? To ita ce budurwata. Ita ce wadda nake matuƙar so. Ba waccan ba. Yanzu na rabu da waccan.
Gaskiya ka birge ni, ai irin wa'annan su suka dace da kai a matsayin ka na babban mutum. Ko a banza dai na taɓa hannun kai labai.
Yawa Mustapha.
A?
A aikin ka ɗaukan hoto ko?
Kwarai kuwa, na ƙauye nan ni kaɗai ne mai ɗaukan hoto.
To ka san me zaka mun?
Ina ji.
Budurwata nake so ka ɗauka hotuna masu kyan gaske.
An gama.
Amma hotonta ita kaɗai nake buƙata.
Kar ka samu matsala, bari ba tun yanzu in fara.
In kuma har ka kama hoton da bai yi kyau ba ko?
Eh.
To zaka gani ko na koma soyayya da waccan.
An dole na ɗauke ta hoto masu kyau, ba wannan zan ɗauka sai ita kaɗai.
Mustapha.
Wai tana ina ne?
Shikenan, shikenan.
San ka manta ban wajen nan ba ne sauran ɗauke ta hoto.
Ka bari na gyara mana, kar ka ɗauke ni, ka bari na gyara.
Eh, ni ba ke zan ɗauka ma.
Na yi kyau ko? Ka ɗauke ni na fito sosai. Haba, ka ɗauka mana, me kake ta yi haka ne?
Ka wuce na mana, an gyara ɗauke ki hoton, ta ba da waje.
Mustapha.
To kuma ina ta yi?
Haba, kun yi ƙoƙari da kuka samu damar zuwa. Da an ɗaura ko da yamma ne za mu koma gida.
Gashi kuma ya ce ita kaɗai yake buƙatar hoton ta.
Ni ma dai ana gama bikin nan ba zama na zo yi ba.
A iya haƙuri ranke na ne. A ke tana da nake ta neman ki, ke kaɗai nake buƙatar ɗauki hoton ki don hoton ki ake buƙata.
Hoto na kuma?
Eh. A sharar ɗan kasuwan nan wato sharar shine ya ce hoton ki kawai yake buƙata na ɗauka.
Sharar dama sauran ki ne?
Eh, ƙwarai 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 kuwa.
Amma gaskiya kin yi sa'a sosai.
An sha yin sa'a. Madan dan Allah ko da hoto ɗaya ne na ɗauka. Wayo ranke dai idan har ban samu na ɗauke ki hoto ko da ƙwaya ɗaya ba. To na san ba zai ji daɗi ba dan Allah.
Ina sharar ɗin yake?
Wani ka ina ta tafi kuma?
Amma me yasa baka yi aski ba?
Ba ni da lokaci ne shi yasa.
Amma me yake damun ka?
Ba wata matsala, lafiya kalau nake.
Da alama wannan ɗan uwan Swati ne dama. Bari in bashi haƙuri. Sande.
Wayo.
Sadiq.
Ya aka yi wannan ya gani ne? Ku sauri mai wajen nan.
Kai. Hello.
Hello, Sharar.
Ina jin ki mama.
Yanzu yanzu nan aka kawo min hotunan kyawawan 'yan mata. Hotunan 'yan mata biyu ne sai ka zaɓa. Duk wacce kake so ka zaɓa a ɗaura muku aure.
Mama, bana buƙatar hoton nan na 'yan matan nan.
Eh?
Dan yanzu haka ma ina tare da Swati.
Menene? Suwati kuma?
In na zo mai magana mama sai an jima.
Sharar. Hello?
Me ya faru ne ko shalliya?
Sharar mana ya katse min waya.
Ya katse miki waya?
Eh.
To saboda me?
Saboda sun haɗu da Suwati mana.
Au, sun haɗu da Swati?
Au, murna ma kake yi ko?
Sun haɗu da Swati? A ina suka haɗu? Suna ina?
Tur.
Ina so na yi magana da kai.
Dama ni ke kaɗai nake jira.
Me ya faru ne likita? Kin ce kina buƙatar magana ne ko, amma kuma kin zo kin shiru. Shikenan, to ni bari in fara tawo maganar. Na san dai yanzu komai ya riga da ya wuce ko? Duk da gaba ɗaya mu zukatanmu sun kasance cikin wani irin hali. Farin ciki gaba ɗaya ya ƙaurace musu. Bukata na shine a da musu da farin cikin su, ko kuma ya kika gani? Kina ji Swati? Me yasa duk lokacin da zan haɗu da ke ba murmushi, ba fara'a, babu walwala, ba kya tsoron ki haifar ma kanki wata damuwa? Dukkan waɗannan abubuwan ba za ki tsira daga gare su ba, illa kai abu ƙwaya ɗaya kamata a yi, a ɗaura mana aure.
Ya isa Sharar. Don Allah. Kawai me ka sani a kaina ne? Eh, a haka za a sanya ka a cikin waɗanda suka iya soyayya? Ka wani tura ana ɗaukar hoto na wai kai saurayina ne. Gaya min.
Kai wayo Allah, wani me yasa abin dariya baya karewa a kaina ne kan a? Har yanzu kina ɗauka ta a matsayin mahaukacin nan dai na.
To me bambanci? Gaya min. Na ce me bambancin?
Bambancin shine ina matuƙar ƙaunar ki. Wannan canjin rayuwar da na samu duk ta faru ne ta dalilin.
Kaga ya isa ka.
Bana buƙatar wani dogon bayani. Ka banni da abin da yake damuna. Kai aka kana da bakin da zaka ce kana so na? Eh, kaga idan ka manta ni ban manta ba. Hannu ka sa kamare da kana tunanin zan manta abin da kai mun? Bana buƙatar in ƙara shiga cikin matsalarka. Abubuwan da suke damuna sun ishe ni. Ka fita daga hanyata don Allah, don Allah, don Allah.
ओ तूने दिल तोड़ा बिना सोचे समझे, ना जाने क्या खता ऐसी हुई हमसे। तेरे बिन जियो ना जानो कैसे, मुझसे तू दूर क्यों हुई ऐसे। तेरा हूँ मैं, तेरा हूँ मैं, तेरा दीवाना। रूठे चाहे दुनिया मुझसे, रूठे जमाना। टूटे दिल की मेरी रंगोली, तेरे बिन सुनी मेरी झोली। तू थी जान जा मेरी जिंदगी, तू थी जान जा मेरी बंदगी। हृदय में तुम रहती हो, तुम बसती हो, तुम ही मेरी प्रिय। और बदले में तुमने ना जाने मुझको जख्म कितने दिए। हृदय में तुम रहती हो, तुम बसती हो, तुम ही मेरी प्रिय। और बदले में तुमने ना जाने मुझको जख्म कितने दिए। तूने दिल तोड़ा बिना सोचे समझे, ना जाने क्या खता ऐसी हुई हमसे। आंखों के सामने तुम थी लेकिन कुछ मैं नहीं कर सका। घाव जो मैंने दिया था तुमको उसको मैं ना भर सका। कोशिश मैंने किया है हरदम तुझको अपना बना लूं, यकीन तू कर जरा मुझ पे, तुझको अपना मानूं। हृदय में तुम रहती हो, तुम बसती हो, तुम ही मेरी प्रिय। और बदले में तुमने ना जाने मुझको जख्म कितने दिए। हृदय में।